أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa, yadda da amincewa da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara gare shi Alhayyu Alqayyum da ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantawar Ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Addu'o'i da muke yi da sauran ibadu a wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Abinda muka kuskure a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Ibadar da muka yi bata cika ba, muna roƙon Allah ta'ala ya cika mana ita da rahamarsa. Muna roƙon Allah ta'ala a sauran waɗannan kwanaki masu falala, in akwai gibin abin da ya saura na gafara gare mu, ya Allah ta'ala ka tausaya mana ka gafarta mana. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa waɗanda suke mafi girma na Alhayyu Alqayyum, muna roƙonsa da sunayensa masu tsarki. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu, Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi gafara ga duk wanda ya cancanci a gafarta masa. Ƙasarmu Najeriya, muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da musifu da jarrabawa a ɓangarori da dama, Allah ta'ala ya taimaka mana akan ganin ƙarshensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka a ƙasar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar lafiya. Dukkan waɗanda suke tada fitintunu, idan masu shiriwa ne, Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda suke ba masu shirya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitina ɗin a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wa a wata al'umma ko albarka, Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wata fitina ko sharri ko musiba da yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe daga Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsoronsa a cikin zukatan shugabanninmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu tausayinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa talakawanmu bin doka da kuma kiyaye dokoki da kuma kyautata tarbiyyarsu da kuma kiyaye amana iya gwargwadon yadda Allah ta'ala ya musu baiwa da shi.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 23 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442. In a kawo tambayoyi sai a fara da su kamar kullum ko?
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna yi wa dakta fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka, ya kuma kare shi daga sharrin masharanta na fili da na ɓoye, ya kuma jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mu al'ummar Jamhuriyar Nijar muna fa'idantuwa sosai, amma muna roƙon malam, yanda kafin ka fara karatu kake wa ƙasarka Najeriya addu'a, mu ma muna roƙon dakta ya haɗa da mu al'ummar Jamhuriyar Nijar. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara tsawon kwana da imani.
Allahumma amin.
To, ni na ɗauka aikin division of labor ne. Ni na san akwai masu tafsiri sama da 100 a Nijar, kamar yadda a Najeriya ake yi. Ina ga haƙƙi ne a kansu su ma su yi wa ƙasarsu addu'a ta Nijar, ko? Ba zai a ce in yanzu na ce zan yi wa Najeriya, sai ka ce Nijar, gobe wani sai ce Ghana, citta wani ya zo ya ce Senegal, wata rana wani ya zo ya ce Kuwait, wata rana wani ya ce Saudiya, wani ma ya taso daga China sai ya yi wa China addu'a. To kaga abin ai ba zai yi ba. Amma yau tun da ka kawo kokon bara, muna roƙon Allah ta'ala yi wa ƙasar Nijar albarka. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan alherin da Allah yake ba wata al'umma, Allah ya ba wa mutanen Nijar. Dukkan wani sharri ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, ya tunkuɗe wa mutanen Nijar. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Alhayyu Alqayyum. Mun yi wa Nijar addu'a? To Allah ta'ala ya amsa wa Jamhuriyar Nijar. Ina ga koda yau ban ƙara ba dai, gobe in ban ƙara ba, ai yau na yi ko? Kuma ina fatan sai ka karɓi wannan ɗan abin da ya sawwaka, insha Allah ta'ala. Babbar magana. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta malam, na yi niyyar zan sauke Alƙur'ani kafin azumi ya ƙare. Na kusa saura kaɗan sai fashin sallah ya zo mini, kuma ba ni da hadda a ka. Zan iya ƙarasa da Alƙur'ani a cikin wayata? Eh, za ki iya ƙarasawa da Alƙur'ani a cikin waya, saboda taɓa ƙur'ani a waya ba taɓa ƙur'ani ne a zahiri ba. Idan muka duba hadisin da ake kafa hujja da shi bisa ga malaman da ke da fahimtar mace mara tsarki ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, shine hadisin "Allah ya masa Alƙur'an illa tahir". Wannan hadisi iya cikin Muwatta ta Imamu Malik rahmatullahi alaihi, hadisi na 468. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tafi akan ingancin sa koda cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil. Malamai da yawa sun inganta, sai dai wajen fassara ne ake sabawa hakikanin me fassararsa. Amma taba Qur'ani a cikin waya ko kuma taba Qur'ani da yake ba cikakke ba ko taba tafsiri, wannan magana mafi inganci na malamai ya halatta a taba. In tafsiri ne, hatta malaman da suke ga haramcin taba Qur'ani suna ga ya halatta a taba tafsiri ko wani juzu'i daga Qur'anin, a riƙa zaren izu ɗaya ɗaya ana yi, suna ga ya halatta. Idan muka duba cikin Sharhul Umda a cikin mujalladi na farko, shafi na 368, mai Sharhul Umda ya yi magana mai tsawo akan halascin taba juzu'i na Qur'ani, halascin taba tafsirin Qur'ani da abin da ya kama da wannan. Akwai hujjoji da dama. Daga cikin hujjarsa shine aifiyayyen halitta ya yi ta wasiƙu zuwa ga irin Hirakal da makamantansu, yana rubuta ayoyin Qur'ani a ciki. Sai suka ce taba Qur'ani kamil cikakke shine ake ganin bai dace ba, amma in wani ɓangare na Qur'ani ne ana iya yi. In kuma na cikin waya ne, malamai sun yi kiyasi da wannan bisa ga fatawar Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da Sheikh Abdullahi bin Nasir Ash-Shakiri da Sheikh Khalid bin Muslih. Duka suna da fatawoyi na zamani da ke bayyana cewa ɗaukan Ƙur'ani a waya ba ɗaya ne da ɗaukan mushaf a zahiri ba. Dan ka yi downloading Ƙur'ani a wayarka sai ka buɗe kana karantawa, ba a ɗaukan wannan a matsayin ka ɗauki mushaf na Ƙur'ani ka riƙe kana karantawa. Darajar ba ɗaya ba ne, saboda shi mushaf Ƙur'ani ne, takarda ce a rubuce, amma abin da ke cikin waya ba haruffan ne a rubuce ba. Idan digital content ne, kawai numbers ne na zeros and ones, kawai zero da one ne baki yake ba da wannan content ɗin.
Kuma a lokacin da ka kashe shi ba Qur'ani ne a ciki ba, ba Qur'ani ba ne. So a magana mafi inganci, idan a waya zaki karanta ya halatta. In wani juz'i zaki ɗauka na iya gwargwadon abu zaki riƙa yi su ɗaiɗai, a magana mafi inganci ya halatta. Idan littafin tafsiri ne, ko da akwai ayoyin Qur'ani, ya halatta. Ga waɗanda suke da fahimtar haramci din, ɗaukan Qur'ani cikakkensa ne ake ga bai halatta ba, dogaro da hadithin da muka karanta. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da na malamansa da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Wani hada malamai na gode. Kasan muka yi addu'a muka ce Allah ya ji kan iyayen mu, a ka'ida fa kakanu da kakanun kakanu da suka riga mu da imani da sun shiga ciki. In ka ce Allah ya ji kan malamanka, to malaman malamanka da malaman malaman malamanka duk sun yi mai sun shiga ciki. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Yau ka ce Allah ka ji kan iyayen mu, to kakanninka ma suna ciki, kakannin iyayen na ciki, kakannin kakanu suna ciki. Musamman idan har zuwa ga waɗanda Allah ta'ala ya ga daman yi musu rahama. Muna da ƙarancin riƙe ma tarihi, na sha magana akan wannan. Da yawa ba su iya riƙe hatta tarihin gidansu. Yanzu wani kace me sunansa ya sani, babansa ya sani, kakansa ya sani, to daga nan yake tsayawa. Yi juwali a sunan kakanu ake tsayawa, amma ba kowa yake iya sanin kakan babansa ko kakan kakansa ba. In ka kiyaye, yana da muhimmanci. A Saudiya da ƙasashen Laraba suna ba wa isnadin suna muhimmanci. Sai direban taxi ka iya ɗauke ka, kaga bai da haddan izu 3, amma kana taɓa shi sai baka isnadin gidansu daga kansa har kan wani tabi'i. Wallahi wani sai baka daga kansa har kan Abdurrahman bin Auf, saboda sun kiyaye. Amma mu ina, daga nan zuwa zamanin Dan Fodiyo ma gagara yake. Amma ni zan bayar gaskiya, alhamdulillah, zan iya baka waɗannan, ina da su, har ma na da su. Har ma ya ce akwai su. To Allah ya taimaka. A malam, me hukuncin canjin liman a tarawihi ko tahajjud? Wannan yayi raka'a huɗu ko abin da ya kama da wannan, ya ba wannan shi ma yayi. Haɗa limamai biyu ko uku su yi tarawihi ko tahajjud ya halatta. Ƙarin bayani ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mujalladi na 14, namba na 207. Ya yi magana mai tsawo akan ya halatta a samu limamai biyu ko uku ko abin da ya kama da wannan su riƙa yi mutane limancin sallah a cikin tarawihi ko tahajjud. Sai ce kuma amma idan kana so ka samu cikakken lada, sai ka jira har na ƙarshen ya idar, saboda hadithin da yake cewa man qama ma'al Imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laylatihi, wa fi riwayatin qiyamu laylatin. Hadithin iya cikin Tirmizi, hadithi na 806. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce dukkan wani wanda ya tsaya tare da liman yayi sallah har liman da kansa ya kammala ya tafi, to ana ba shi cikakken ladan yayi qiyamul layli, ko da ku an kammala sallan ƙarfe 9 ne ko 10 na dare. Sai ka je ka yi bacci, sai a baka ladan kayi qiyamul layli har tsakiyar dare. Amma sai ce to sai ka jira liman na ƙarshe. Wannan hadisin ka neman falalarsa, ba za ka samu wani liman ya yi raka ya goce kai ma ka zame ba. A'a, sai ka jira na ƙarshen nan ya zo ya muku sallah tukunna sai ka samu wannan. Amma haɗa limamai biyu uku su yi sallah, wannan halal ne. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rabu. Alama za mu tashi a darasi na 23 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Muna cikin Suratu Ali Imran. Bismillah, a daidai inda za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakumullahu khaira. Za mu tashi daidai kan aya ta 20 a suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, faƙul ka ce aslamtu, na miƙa kaina, aslamtu, na miƙa wajihiya, fiskata da manufata, lillahi, zuwa ga Allah, wa manittaba'an, da wanda ma ya bi ni ya miƙa kansa zuwa ga Allah. Wa qul lil ladina, ka ce wa waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, wal ummiyina, da wanda suke ummiyai, ba su iya karatu da rubutu ba, cewa me? A aslamtum, shin kuma kun miƙa kanku? Fa in aslamu, in sun miƙa kai sun musulunta, faqad ihtadaw, to tabbas sun samu shiriya. Wa in tawallaw, waɗanda suka juya baya a cikin su, fa inna ma, abun sani kadai, alaikal balag, abun da ke wajibi a kanka annabi shine isar da sako, amma shiriya a zuciyar ɗan adam na Allah ne, ba naka ba. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, da bayinsa. Wannan aya ta Ali Imran tana bayyana mana ne hali da Annabi Muhammad as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a lokacin da yake wa'azi, yake gayyatar mutane zuwa ga yadda da Allah subhanahu wata'ala, yake kiransu na su saurari Qur'ani su samu shiriya, yake kiransu zuwa ga irin alheri da musulunci ya zo da shi. A cikinsu sai aka samu wasu suna jayayya. Wasu malaman tafsiri suka ce al-yahudu, suka ce an-nasara, suka ce al-mushrikuna. A magana mafi inganci na tafsiri duka suna iya shiga ciki, amma wanda suka fi jayayya da shi a Makka a wancan lokacin su ne mushrikai, wanda suke tare da shi a cikin garin Makka. Don haka sai Allah ya ce fa'in, wannan in ɗin wani iri ne? Sharɗiyya ne, condition ne. In har hajjuka, wannan wawul jama'a din tana koma kansu duka, al-yahud wan nasara wal mushrikun, duk ta koma. Ka din kuma zamiri ne da yake koma zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kaga wawul jama'a din tasu ne, ka din kuma shine. Mafhum? A lokacin da ka gaya musu gaskiya suka tsaya musu, to ka ce faqul aslamtu, na riga na sallama, wajhi, ya fiskata, lillahi, ga Allah, wa manittaba'an, da wanda ya bi ni ma ya miƙa kai zuwa ga Allah. Don lokacin da ya zo yake musu wa'azi, ba su da hujja da shi yake da ita, sai aka same su da soki burutsu. In ya kawo hujja, Allah ya ce kaza, a cikin hujja sai suka tunanin to me za su ɗauka na shubuha kuma su ce to kai kace kaza kuma ai kaza ne. Misali ɗaya da ya faru gare su, da ya zo yake musu wa'azi, sai yake cewa Ina kiran ku zuwa ga tsira, ina kiran ku zuwa ga shiga aljanna, ina kiran ku zuwa ga samun rabo a lahira, ina kiran ku ga kaza da kaza. Ina gaya muku mushrikai da kaza da kaza, abinda kuke bauta koma bayan Allah ɗin nan, da ku da su gaba ɗaya, abu da ku da abun bautan, in kun mutu a kai fa za ku tafi zuwa ga azaba ne. Sai suka fara, to yanzu kenan ka ce da mu da duk wanda muke bauta kenan wuta za mu je? So kenan yanzu kana nufin Uzairu an bauta masa, shi ma dan wuta ne? Yanzu an bauta mala'iku, wasu sun bauta musu, su ma ‘yan wuta ne? Yanzu an bauta wa Isa alaihi salam, yanzu shi ma dan wuta ne? Sai suka fara irin waɗannan kame-kame. Shi yana ishara ga abin da aka bautawa da su da abin bauta ɗin. Arama, ka ba mu koda misali a Qur'ani in akwai.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Arama na ji ya ɗauka tahajjud muke yi ne, ya ɗauka tahajjud da ke ga. Ya kawo mana ayoyi cikin Suratul Anbiya, aya ta 98 da 99 da 100 da 101 da 102 da 103. Amma saboda ƙarancin lokaci bari mu ɗauki na 98 da 101 da 102, guda uku sun wadatar. Misalin da ya bayar da tambayar da suka yi da amsar duk ma na same su a cikin ayoyin da aran ma ya kawo. Lokacin da fiyayyen halitta yake musu wa'azi da cewa da ku da abin bauta wuta ne, sai suka ce to yanzu kana nufin su Uzairu, su mala'iku, su Isa kenan za su je saboda an bauta musu? Shine cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama ko antum laha wariduna. Da ku da abin bautawan ku hasabu jahannama, shine fuel na wutar jahannama, kamar man fetur din jahannama ne, kuma haka za ku gangara ciki. To sai suka ce to yanzu su ma kenan yan wuta ne? Sai Allah ya ba su amsa banda waɗancan salihan bayan. Sai ya cire irin Isa, irin Maryam, irin Uzairu da mala'iku. A aya ta 101 sai ce me? Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Waɗanda alhusna ya rigaya a cikin su, wato wanda sun riga sun yi aikin alheri sun koma ga Allah, dan dukkaninsu Uzairu, Isa, Maryam duk sun koma ga Allah. Annabi Isa kuma Allah ta'ala daga shi gare shi. So koma ga Allah ba ishara na cewa ya mutu ba, sai dai ya koma ga Allah na ce. To sai Allah ya ce ula'ika anha mubaduna, su waɗannan za a nisantar da su daga wuta. Don me? Dan bautar da aka musu su ma ba su yarda da ita ba. Shi yasa Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba za su ji ko da ɗan warin wuta ba. In an ce hasis, wato ko kusa da wuta ba su ba za su je su ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, abun da ransu yake so na aljanna da ikon Allah shi za su samu. To wannan sai yake bayyana mana idan aka ce abin da mutum yake bautawa koma bayan Allah za su je wuta, an cire abin da aka bautawa wanda shi bai yarda da bautan ba. In yanzu wani ya zo ce sai ya bauta maka, ce kai baka yarda ba, sai tafi garin su ya ta bauta maka, kai kuma ka ce baka yarda ba, kana da laifi a wurin Allah? Ba ka da shi. Abin da ake nufi shine abin da aka bautawa kuma ya yarda da bautar da aka masa. So da haka duk wanda aka bauta masa ya yarda da bauta, to da shi ake magana. Amma wanda ya inkari bai yarda ba, to a wurin Allah ba yi da laifi. To shi yasa Allah ta'ala ce fa in hajjuka faqul aslamtu, ka ce na musulunta, na sallama, wajhiya lillahi.
Me ake nufi da wajihi? An ce wajihi fiska ce, amma ayat tana nufin qasdu ne. Na sallama manufata lillahi zuwa ga Allah. Amma me yasa aka kira manufa da fiska? Saboda a physical appearance na ɗan adam babu wani wurin da mutum yake girmamawa kamar fiskarsa. Shi yasa babu humility da kake nuna wa Allah ta'ala kamar lokacin da kake sujada. Fiskar nan tafi ko ina daraja a inda ake gani, amma sai ka manna ta da ƙasa kana mai kana bauta wa Allah. Wannan sai zama shine mafi kusancinka da Allah subhanahu wata'ala. Babu lokacin da ɗan adam ke da kusanci da Allah kamar lokacin da goshinka da fatar hancinka nan suka taɓa ƙasa, ga hannayenka, ga gwiwoyinka, ga yatsunka. Umirtu an asjuda ala sab'ati azumi ala aljabha wa ashara ila anfihi wal yadayn wa rukbatayn wa atrafil qadamayn. Lokacin da ka sa waɗannan gabbai a ƙasa, to babu wani lokacin da a duniya ka nuna Allah kai ba kowa ba ne, kai bawa ne makaskanci, ba ka da dabara da ƙarfi sai abin da ya maka kamar a wannan lokacin. Shi yasa ka fi kowane lokaci kusanci da shi. Kuma shi yasa an kana da buƙata, kana so ka mika kokon bara, lokacin da ka sa goshi a ƙasa ka kambama Allah, ka yaba shi, ka nuna girman mulkinsa, ka kuma nuna kai makaskanci ne, shi yasa goshinka nan ke ƙasa, ba ka da dabara sai tasa, ba ƙarfi sai tasa, ba hikima sai tasa. In ya taimake ka, ka taimaku, in bai taimake ka ba, ka shiga uku. Sai ka nuna masa haka, sai ka ga Allah ta'ala ya tausaya maka, ya taimake ka. Shi yasa sai aka kira wajihi da manufar manufa, saboda me? A zahirinka wannan wurin shine inda yafi ko ina daraja, ya fi hannun, ya fi ciki, ya fi gwiwa, ya fi cinya, ya fi kafarka, amma sai ka sa shi a ƙasa kuma kana cewa subhana rabbiyal a'la. Shi kuma kana girmama shi, kace ni kuma Allah gani ba kowa ba ne, na faɗi ƙasa. Shi kuma kace huwal a'la, kuma kace subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Hatta su mala'iku din Allah ta'ala rabbuna su ne, mahalicin su ne. Duk yadda kake ga girman su, kace ya Allah, mala'iku ma a wurinka bayi ne, kai ka halicce su. To shi sa ya ce aslamtu wajhiya. Wannan fiska ɗin da muke ganinta a kullum za mu yi sallah, a kowace raka'a sai mun manna ta da ƙasa sau biyu, mun nuna Allah mu ba kowa ba ne. Kuma inda za ka ga daɗin musulunci, duk girman mai mulki in musulmi ne sai ya yi wannan. In ka ga bai ba, sai dai bai da lafiya, amma sai ya tsuguna ya sa goshin nan a ƙasa. In ka je ka ga sarkin Makka iya sallah, sai ga goshinsa a ƙasa ya tsuguna yana yi. Sai ka ga mutum jami'in tsaro ne babba, in ya zo waje guduwa ake yi, amma in ya shigo masallacin ya ɗan koma gefe zauna aka Allahu akbar, sai ka ga yayi can, sai ka ga goshinsa a ƙasa, sai ka ga ashe a waje ne yake yi. Da ya zo gaban Allah shi ma sai amince ba kowa ba ne. To shi ne humility na musulunci. Kowa a cikin mu iya neman taimakon Allah. Wannan taimakon ya sa ko karatu muke, duk abin da ya dame mu ko ƙasar mu, sai mun gaya wa Allah, don mun san abin da mu ba mu da solution ɗinsa, wallahi a wurin Allah akwai. Kuma abin da ya gagare mu shekara 10, 20, solution ɗinsa a wurin Allah wallahi a ƙasa da sakan ɗaya sai a yi. Kawai kunne sai ce fa yakun. In muka yi addu'ar, mala'iku suka ce amin, sai Allah ya ce to a biya musu. Sai kaga duk wata matsalar Najeriya Allah ta'ala ya magance ta. A wurin ɗan adam shine abu yake da wahala, a wurin Allah babu abin da yake da wahala. Amma mu a wurinmu akwai abin da ke da wahala. Shi za ka ga kowane mutum in dai musulmi ne, to ya zo ya tsuguna gaba ga Allah zai ibada, sai ka ga goshin nan ya kaskantar ya sa a ƙasa. Kuma in yi shi ɗin ma fa miƙa ƙoƙon bara yake, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza. Mafhum? Tayyib. Don haka wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, da wanda ya bi ni. Bi ma'ana aslamtu wajhiya lillahi, wa hakaza man ittaba'ani aslama wajhahu lillahi, aslama wajhahu lillahi. Wanda ya bi ni ma ya mika fiska zuwa ga Allah. So haka duk lokacin da kai sujada ko kuma kai yadda da Allah da, to ka shiga cikin wannan aya da. Saboda me? Saboda ka bi fiyayyen halitta, ka miƙa kai ga Allah, kuma ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah, kana miƙa kokon bara a lokacin da ya dace ka miƙa. Wa qul, ka ce, lilladina, ga waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, waɗanda aka ba wa littafi, al-yahudu an ba su at-taura, an-nasara an ba su Linjila. Amma da yake ismul jins ne, ba a ce utul kitabai ne ba, sai aka ce utul kitaba. Wannan alkitab da ya zo da ma'arifa yufidul umum.
Wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So in ka sa al din ya zama ismul jinsi ne, duk takardun sun shiga ciki. Wal ummiyina, da kuma al ummiyai. Wane ne ummiyai a nan? Su ne asalin Larabawa musamman na Makka, su ne ummiyai. In an ce ummi, daga kalmar ummu ne, mama. Ummiyai su ne waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Mafu tayyib. Ana kiran wanda bai iya karatu da rubutu ba da ummi, a jingina zuwa ga al'ummu na uwa, saboda wanda yake shan nonon mahaifiyarsa a lokacin bai iya karatu da rubutu ba. So an kwatanta level ɗinsu na ilimi ne da mai shan nono wanda bai rabu da mamarsa ba. Shi yasa ake ce musu ummiyai. A wancan lokaci Laraba wannan ummiyai ne, babu karatu, babu rubutu. Saboda me? Saboda a cikin asalin Arab, tun daga Annabi Ismail ba a ƙara aiko annabi ba sai as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kansa. To sun samu fatara mai tsawo da babu wani annabi a cikinsu, sai zama ilimi yayi matuƙar ƙaranci. Yana cikin abin da kuma ke justifying annabcin Annabi Muhammad. Inda ya tashi cikin wata al'umma ce mai ilimi, al'umma ce da ke da fasaha ko kimiyya, sai ka ce ai a wurin ya koya. Amma ta cikin ummiyai ne ya zo da littafin da duk duniya ta gagara nuna aya ɗaya ta kuskure a ciki. In ka ɗauki abin da ya shafi embryology, duk ilimin duniya ƙur'ani har yanzu gagara ba daune. In ka ɗauki oceanology, har a yanzu a duniya ƙur'ani gagara ba daune. In ka ɗauki water cycle, har yanzu a duniya ƙur'ani menene? Gagara ba daune. In ka ɗauki cell division, su mitosis and meiosis, ƙur'ani gagara ba daune. Duk wani ɓangaren ilimi da duniya ke tunƙaho da shi, Annabi ya zo da ƙur'ani a cikin Larabawan da ba su da karatu, ba su iya rubutu ba, amma kuma littafin har yanzu ya gagari duniya, saboda dukkan abun da duniya ta fahimta na ilimi, in an duba ƙur'ani sa samu daman yana ciki. Amma kuma cikin ummiyai ya fito. A cikinsu an samu 'yan kaɗan da suka ɗan san wani abu, irin su Waraka bin Naufal, wanda su kuma 'yan kaɗan ne, amma ko su ɗin ba wai ilimi suka yi da ya kai a ce ana kafa hujja da su ba, sai dai sun ɗan samu burbuɗin wani abu na risalat. Mafhum? Tayyib. Sai ka gaya wa waɗanda aka ba su littafin nan da ummiyai, a aslamtum, shin za ku musulunta, za ku miƙa kai, za ku yadda da Allah? Fa in aslamu, in har suka miƙa kai suka yadda da Allah, suka yi imani da shi, faƙadi hita da sai ka ce musu haƙiƙa, faƙadin nan litta haƙiƙ ne, faƙadi hita da haƙiƙa kun samu shirya. Suna yadda da Allah sun samu shirya, shine hidayatut tawfiq, shine Allah ya datar da ku dacewa ta mai shiryar dacewa. Amma fa in tawallau, in suka juya da baya, fa inna ma abin sani kadai alaikal balag, abin da ke wajibi akan ga shine isar da sako. Me dalili? Saboda baka shiryar da wanda kake so, shirya ta Allah ce.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Jazakumullahu khaira. Arama ya kawo ayar farko, ni na kawo ta biyu. Ya kawo laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, tana cikin Bakara cikin aya na 272. Allah ya ce annabinsa laisa alaika hudahum, Ba a kanka ne haƙƙin shiriyar dacewa yake ba. Sai me? Walakin Allah ya hadi man yasha. Shiriya ta dacewa ta Allah ce. Shiriya kala biyu ne: akwai abin da ake cewa hidayatul bayan wal irshad, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul bayan wal irshad shine a buɗe a gaya maka gaskiya, a maka bayani. Annabi yana yin wannan, malamai da suka gaje shi suna yi, su ce kaza halal ne, kaza haramun ne, Allah ya ce ai kaza, ce kar ai kaza. To ba akan wannan shiriyar ayat take magana ba, tana magana akan hidayatul tawfiq, shine a buɗe zuciyar ɗan adam, a sa gaskiya ta shiga ta zauna. To wannan annabi ma baya yi, Allah ta'ala da kansa yake yi. Shi yasa ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, a Bakara ta 272. Ta biyu da na ƙara kuma, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan wata sura ce? Suratul Qasas, aya ta nawa? Ta 56. Kaga innaka, lalle kai, la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so. Wa yake shiryar da wanda yake so? Allah ne yake shiryar da wanda yake so. So shi yasa a nan wurin aka ce alaikal balag, fa inna ma alaikal balag. Abinda kawai yake kanka shine isar da sako. Shi yasa idan ka isar da sako ka gama. Akwai annabin da Allah ya turo, kamar yanzu Annabi Nuh, tun da ya zo duniya yake wa'azi. A wata riwaya mutum 12 suka musulunci, suka yi imani da shi. Bi ma'ana sai ya shekara 80 yana lugudan wa'azi, sai mutum ɗaya ya yarda da cewa Allah ne ya aiko shi. Duk 80 years mutum ɗaya ke yarda. Riwayar da ta kawo adadi mai yawa shine a 950 years da yana wa'azi, mutum 80 suka yi imani da shi. Shine sai an yi shekara 12 ana lugudan wa'azi, ba dare babu rana, ya yi wa'azi a bayyane da a ɓoye, a birni da ƙauye, a shekara 12 sai ɗaya ya ce to na yadda da kai. Annabi ya ce akwai annabin da zai zo filin kiyama mutane biyu suka yi imani da shi tun da ya zo har ya koma ga Allah. Wani annabin ya ce, annabi ya ce wani annabi zai zo duk duniya tun da ya zo har ya koma ga Allah mutum ɗaya ne yadda da shi. Ya ce wani annabin zai zo filin kiyama daga shi sai shi, duk duniya ba wanda ya gan shi. Ba a cikin al'ummarsa kenan. A al'ummarsa da ya zo har ya yi da ya koma ga Allah, gaba ɗaya a cikin ƙasar ba mutum ɗaya da yadda da shi. Annabi ya ce duk da wannan Allah ba zai rage musu darajarsu ba. Saboda me? Saboda aikinsu isar da sako ne, sun riga sun isar, ko ba wanda ya karɓa a wurin Allah sun kuɓuta, sun isar da sako. Shi yasa abin da ke kan ko a yanzu malamai shine isar da sako. In malamai mu suka gaya mana gaskiya sun sauke, mun yadda ba mu yadda ba, mun yi aiki da shi ba mu yi ba, malam ya sauke ne a wurin Allah, ya kuɓuta. Abin da yake tsoro shine ya tsaya gaba ga Allah ya tambaye shi ya ce me yasa baka isar da sako ba? Kiya za ka ga malamanmu, Allah ya ji kansu, waɗanda suka rasu da wanda suke raye, a duk halin da ake ci suna karantar da addini. Zan ba da wasu kisosi ƙanana guda biyu. Ɗayan ana jingina ta zuwa ga Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Shi ma wata aya ce daga cikin ayoyin Allah ta'ala akan Qur'ani, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yadda Allah ta'ala ya sauwaƙe masa yawo a ƙur'ani da ƙulla alaƙa tsakanin ƙur'ani, ba zai gaza yadda Allah ya sauwaƙe wa mutanen mu iya lomar tuwo da yanko ta ba. Ababe da yawa idan za mu yi muna neman haske, amma in za a ci tuwo ka wanke hannunka ko a duhu ba ka rasawa. Kana gane ina na loma take, ina nama take, kuma ba mai kuskura bakinsa. Kissan nan na same ta a jami'ar Musulunci ta Madina lokacin da nake karantarwa. Wani ɗan ƙasarsu yake ba mu labari cewa lokacin da ya zo shi Sheikh Muhammad Aminu Shankiti, shugaban jami'ar a lokacin shine Sheikh Bin Baz rahmatullahi alaihi. In ya zo yana invigilator na jaraba yara suna exam haka, sai aka ce ya zama invigilator. Idan ya zo yana yi, idan tambaya ta maka wahala akan shari'a ko hadisi ko fiqh, in ka kira shi ana exam sai ka ce akar maka Allah ban gane tambayar nan ba, sai invigilator ya baka amsa. Shi ne aka tambaye shi me yasa kake haka, sai ya ce yana tsoron kar a tambaye shi bai ba da amsa bai je filin kiyama Allah ya sa cikin jama'a da suka ɓoye ilimi. Tsinuwa da Allah a Qur'ani ga wanda suka ɓoye ilimi, kar ayat ta hau kansa. Abin da yake jin tsoro kenan. Shi yasa duk yadda aka yi, in dai tambaya ce ta addini, ba dama kana exam yana invigilator ka kira ka tambaya bai baka amsa ba.
Aka yi da shi, ya ce to shi ne bai sai da zai ayoyin nan ba. A kira shi a tambayi aya, ya san hujja ya ki gaya wa mutum, ya je Allah ya tambaye shi a filin kiyama ya zai da kansa. A the da aka yi bai ba, sai vice chancellor na jami'a ce to a daina bashi invigilation. Shine sai aka cire sunan, sai ce to ya fi sauƙi, akalla dai a wurin Allah ya kuɓuta, dan ba zai akan jarabawan ku na duniya a tambaye ni hujja na san aya ko hadisi ban faɗa ba. Na biyu, Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi daidai ɗinsa, ya karɓi kurakuransa. Mafiya yawan malaman mu na Saudiya, Allah ya ji kansu da rayayyu, suna da fahimtar wajibcin aiki da niƙabi ga mata. Shi kuma yana fahimtar niƙabi falala ne, ba sai an sa ba, wajibi ba ne, har ya rubuta takardu. To lokacin da ya karantar a jami'ar musulunci ya koma Jordan ya zauna, sai yake zai tafi umra. Sai aka ce an ba shi dama ya zo ya umra, amma da sharadi shine ba zai yi fatawa ba. Sai ya ce to da sharadi shine kar a bar kowa tambaye shi, a tabbatar har ya shiga ya fita kar wani ya zo gabansa ya tambaya, don aka yi tambaya ko ba zai ɓoye ilimi ba, amma in ba wanda ya tambaye shi to babu matsala. Lokacin da yake tafiya yana tuka motarsa sai ya hatsari. Da ya hatsari, motar ta matse da shi a ciki, ta jefa shi a rami. Sai wani ya zo shi wajen, suna ƙoƙarin ciro shi jama'a a motar, sai wannan cewa ya sattar, ya sattar, yana nufin as-sattar sunan Allah. As-sattar ya inganta sunan Allah? Bai inganta. Me inganta? Sittir. Yana cikin motar ta yi hatsari da shi, ana ƙoƙarin tsamo shi, amma mai buɗe yana ya sattar, ya sattar, ana buɗe motar. A wurin yana ce masa hadisin ya sattar ɗin bai inganta ba, ingantaccen hadisi shine ya sittir. Sai fara bayanin isnadin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Ba a cire shi a motar ba a cikin hatsarin da ya, amma ya gagara haƙuri ya fito, kuma yana cikin halin da ya jikkata, amma ba zai ji kuskure ya yi shiru ba, ba zai iya yin shiru ba. Kuma yana cikin motar ya yi munanan rauni, don sanda aka ce sanda aka fasa motar aka cire shi, amma bai ji kuskuren ya yi shiru ba. Wasu daga cikin ɗalibansa yana jinya, an aje shi a asibiti, sai aka manna wani hadisi a jikin bango haka, sai suka zo gaishe shi, manyan malaman hadisi irin wanda suke ɗaukar su a matsayin su Sheikh Abu Ishaq al da makamantansu. Yana buɗe ido yana cikin jinya sai ya ga hadisin, sai yake tambayan su, yana nuna musu hadisin wai mai ingancin sa. Yana kwance ba zai iya magana ba, amma yana nuna hadisin, wai me za su ci akan hadisin nan. Suka yi ta bayani, suka yi sai haka da kai in ya amince, bai ba sai ya ce haka, amma ba zai iya magana ba. So sama da awa ɗaya da suka yi a wurinsa akan hadisin ake magana, ma ba a iya musu magana. Ibn Uthaymin rahimahullah, jinyar da ya ta ƙarshe ya rasu da cutar kansa ne, saratan. Amma ran da aka yi shi asibiti na ƙarshe, nauyinsa ya tafi, ya yi losing weight, sanda ya dada ƙasa da kilogram 50. Haka ya zama wajen 30 da yan kai zuwa 40 da kaza. Amma yana kwanci a gadon asibiti ana shigo da shi. A Ramadan ne sai ya ce a kawo masa telefon saboda akwai masu neman fatawa kasu neme shi ba su samu ba. Sai ya ce a tafi Ida'atul Qur'an a ba da lambar saboda masu neman tambaya ya amsa musu tambaya. Aka ce ai jinya ka zo, ya ce a ba su suna da tambaya. Allah ya karɓi daidai ɗinsu. Duk abin da suka yi kuskure a matsayinsu na 'yan adam suna iya kuskure, Allah ya yafe musu. Allah ya karɓi daidai ɗinsu, ya yafe musu kurakuransu da duk sauran malamanmu na duniya a ko'ina suke, waɗanda suka rasu da wanda suke raye. Don haka wallahu Allah basirun mai gani ne. Allah yana gani, sannan kuma yana gani na ilimi bil ibadi ga duk ayyukan bayi. Dukkan bayi abin da muke a duniya babu abin da Allah bai sani ba. A birni ne ko a ƙauye, a Najeriya ne, a Afirka ne, a Asia ne, a ko'ina ne a duniya Allah yana gani. Wanda ya abin nan babba ne ko ƙarami Allah yana gani. Yasa ya ce wallahu basirun bil ibad. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون
Innal ladina, lalle ne waɗanda, yakfuruna, suke kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, suke kashe annabawan Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba na shari'a, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, kuma suke kashe jama'ar da suke umurni da ayi adalci, minan nasu, daga cikin mutane. Fa bashirhum, a musu bushara, bi azabin, da azaba, alimun, wacce take mai raɗaɗi. Innal ladina, lalle ne waɗanda, yakfuruna, suke kafurcewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, musamman ayoyi shar'iyya ba kauniyya ba. Su ne ayoyi da takardu da Allah ya saukar daga sama. Akwai waɗanda sun kafurcewa Annabi Musa, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Isa, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Muhammad, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Ibrahim, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Lut, akwai wanda. Shi yasa yana da kyau mu san tarihin annabawa. Ramadan na bara akwai darasi da na fara na Anecdotes of the Prophet. Iya da muhimmanci, da Turanci ne haka. Na yi tayinsa, kowane annabi na kan ɗauki minti 30 na yi bayani a kansa a Ƙur'ani, da yadda ya karantar da al'umma, da kuma yadda ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Yana da matukar muhimmanci mu san tarihin annabawa na hakika. So innal ladina, lalle ne waɗanda, yakfuruna, suke bijirewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, musamman waɗanda Allah ya saukar, wa yaqtuluna annabiyina, wa fi qira'atin wa yuqatiluna annabiyina, wa fi qira'atin annabiyina. Mafhum? In ka ce wa yaqtuluna, suke kashewa, wa yuqatiluna, suke yaƙar annabawa. Hatta annabawa da suka zo an yaƙe su, an yaƙe su da baki, an yaƙe su da makami. Misali, akwai annabawan da ma an kashe su, kaman Annabi Zakariya, kaman Annabi Yahaya, akan karantar da addini aka kashe su. Amma menene yasa ake yakan annabawan, ake kashe su? Saboda hujja ta karewa waɗanda suke kalubalantar su. Duk inda aka ƙura hujjan mutum, to yawanci sai kaga kumfan baki. Shi yasa Bahaushe yake cewa wai mai abun faɗa baya faɗa. In ka ga mutum ya tsaya faɗa akan harkar addini, to hujja ne bayi da shi. Amma in kana da hujja, kana murmushi, kana dariya, sai ka yi ta ba da hujjojin. Shi wanda kuma ba zai bai da hujja sai ya me? Sai ya fara faɗa da zagi. Shine innal ladina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyina. Shi yasa shi musulunci ƙarfinsa a hujja ne. Musulunci baya tunƙaho da makami, yana tunƙaho da ƙarfin hujja ne. Shine akwai evidences masu ƙarfi na duk abin da ake son gamsar da kai, za a baka hujja ka gamsu. Mafhum? Tayyib. Ababe biyu ne manyan dalilan da suke sa a ƙaryata annabawa, kamar da Qur'ani ya faɗa ƙarar a fili. Na farko, an kashe annabawa saboda sun zo da abin da ya saba wa son rai. Afa kullama.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wannan cikin Suratul Baqara, aya ta ɓangaren aya ta 87. Allah ta'ala ya ce afa kullama, a koda yaushe, ja'akum rasulun, manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum mustakbartum, da abun da ya saba wa son ranku sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare sai ya ce wa annabin zuki ta malle yake yi, wa fariqan yaqtulun, wani ɓangaren kuma sai ma su kashe annabin gaba ɗayansa. Kaga me yasa aka kashe annabi? Saboda son rai. Hujja na biyu da ke sa a ƙi gaskiya akwai jahilci. Walau annana nazzalna.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Wannan wani sura ne? Suratul An'am, aya ta nawa? Ɗaya ɗaya ɗaya, 111. Wannan ita ce hujja na biyu na me yasa ake kin gaskiya: jahilci. Manyan dalilan kin gaskiya biyu ne: son rai na farko, na biyu jahilci. Shi son rai, wanda ya kidan son rai ya san hujjan sai ya lankwasa ta. Mai jahilci kuma bai sani ba ne. Shi yasa Allah ya ta'ala ke cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta, inda za mu sauko musu da mala'iku, mamaci ma da ya su ya zo tabbatar musu da cewa Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla, wa fi riwayatin qibala. Mu tayar musu da komai da komai, da bishiya da gini da masallaci, har teburin mai shayi ya tabbatar da Allah Allah ne. Ma kanu li yu'minu, ba za su imani ba. Me dalili? Walakin na aktharahum yajhaluna. Allah ya ce saboda su tantirin tantirin jahilai ne. To duk inda kaga an yin gaskiya, to ɗayan biyu ne: ko rashin sani, jahilci, ko kuma son rai. So duk annabawan da aka yaƙe su, aka kashe su akan wannan ne. Shi yasa shi musulunci yana ji ne da ƙarfin hujja, dalili. Shi yasa za ga mu masallatai aka gina, ko wajen ajiye reza ba ajiyewa. Yanzu a cikin nan masallacin, in dai ba wani ne ya kuskure ba, inda aka ajiye ko reza. Amma in ka shigo akwai damin hujjoji, za ka ga ƙur'anai a can, su shama'ilun nabi a can, hadisai a can, shine kadai. Saboda me? Saboda in kana da abun faɗa, ai ba za ka yi faɗa ba. To shi musulunci abun faɗan ma bai ƙare ba. Yau shekarar mu nawa muna tafsiri? 6. Muna cikin sura ta uku a sura ta 114. Har yanzu fa muna da 111 da ba mu taɓa ba. To wanda yake da abun faɗa, ina yake da faɗa? Shi yasa shi musulunci bai yadda da faɗa ba. Kawai sai dai mu baje Qur'ani. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ga hujja akan kaza. Ka dai duba aran ma iya zaune a nan. Duk inda na ce misali, wani lokaci kafin na rufe baki na sai ɗauki abin sai in ji ya kawo mini. Wani lokaci ya da kamun yayi over, sai in zaɓi wanda nake so. Yes, yanzu na zuba aya shida ya jiro ba, ni ɗaya nake so, ya zubo shida, na zaɓi ƙwaya uku, na ce ukun ya riƙe, amma duka a wuri ɗaya ne. Ni ina son aya da ya kamun 98, 99, 100, 101, 102, 103. Na ɗauki 98 da 101, 102, na ce to 99 da 100 ɗin da 103 muna son su, amma riƙe su sai wani lokaci. Saboda me? Saboda shi addini hujja ne. Yanzu da Allah, in ba Ƙur'ani ba, wane littafi ne a duniya da ya kai wannan girma da mutum zai zo ya zauna a nan kawai duk inda kake so shige ka maka? Ina aka taba haka? Sai Qur'ani. Duba limaman da suke mana tarawihi da tahajjud. Mutum ya zo haka kawai kana ganin sa, wani ma wallahi in kai ya mutse shi za ka ga bai da wani nauyi sai, amma wallahi in ya wuce gaba ya fara duro tilawa yana zubawa, kai ta kallon sa, kuma da gaske ke kuma da kane ka gama leke leke nan ba za ka ga komai a hannunsa ba. Da wuta ko ba wuta za ka ji yana yi. In ba Qur'ani ya ga taba haka. Yanzu in karatu ne na zamani, PhD ne, ai kawai za ka je ne kai ta literature review, ka gutsuro can, ka gutsuro can, kai duka asatirul awwali na ka haɗa kawai sai ka yi. So kai da kai PhD bai kai Qur'anin girma ba, amma wallahi baka haddace shi ba. In ba kai fa ka rubuta, kai aikin ka. Ina Dr. Kabiru, kuna haddace PhD in kun yi? Yace ba a haddacewa. Kai ka rubuta, amma wallahi baka da haddansa. In ba kana da shi, to ka ba mu kofi ɗaya, wata ran mu shammace ka. Amma wannan aran ma ba shi ya rubuta ba, ma duk inda muka zaga sai ya je. Kuma haka aramomin suke. To wannan shine ƙarfin hujja na addini.
Allahu akbar.
Shine kuma yanzu shi aran ma in bacci yake da Qur'ani, idan taxi ya shiga da Qur'ani, idan ya zaga masayi da me, ba ka raba shi da shi. To wannan shine hujja. Shi yasa shi musulunci baya tinƙaho da fada, yana tinƙaho ne da dalili na Allah ya ce, annabi ya ce. Mafhum? Tayyib. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, kuma suna kashe waɗanda suke umurni bil qist ay bil adl, waɗanda suke magadan annabawa kenan, ana kashe su. Yanzu ka duba manyan khalifofin manzo sallallahu guda nawa ne? Hudu, al-khulafa al-arba'a.
Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum. Wallahi uku duka zalunci sa a kashe su. An gagara kure su da hujja. Ɗaya ne a cikinsu ake ga yayi rasuwa kawai ta ɗabi'a, mautun ɗabi'i, shine Abubakar Siddiq. Sayyidina Umar kashe shi aka yana limanci. Ali ibn Abi Talib kashe shi aka yi. Uthman bin Affan yana karanta Qur'ani aka yanka shi yankan rago. Ali ibn Abi Talib a wata riwaya kashe shi aka yana kiran sallah. A cikin hudun duka uku, saboda me? Saboda an gagara kure su da hujja. Wanda littafi za ka haddace ka zo ka tunkari su a ramar za ka buga da su da hujja? In ka haddace ka zo mu gwada ka nuna maka baka haddace ba. In ka yi inkarin haddacewan mu, mu zo mu haɗa ka da aran momin mu ka ga yadda aka yi. Kuma albarkan Qur'ani ba fa mu kanmu ba, mu da muke ba ba a cikin ƴaƴanmu yanzu akwai wanda sun haddace. Sun haddace shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ba ma maza ba, a ƴaƴanmu mata akwai wanda sun haddace Qur'ani. Mata ba maza ba. Kuma mu ma shekarun gashi bai wuce curin cikin cokali ba. Muna da waɗanda mutum ɗaya zai ce maka iya da ɗa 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 30, 40, 50 sun haddace Ƙur'ani. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, gidansa da suka haddace Ƙur'ani, Allah ne kada ya san adadin. Wannan misali ne kadai. Shi yasa shi addini yana ji ne da ƙarfin hujja. Shi a musulunci ba a kure shi da hujja. Za ka iya da barbaro ka tada hayaniya, amma da hujja ba a taɓa yi ba. In dai da hujja ne ba a taɓa kure shi ba. Shi yasa idan hujja ya ƙare sai ka ga an fara abin da bai dace ba. Ko a Najeriya mun rasa mutane da dama. Allah ya gafarta wa Malam Ja'far Mahmud, Allah ya gafarta wa Malam Muhammad Awwal, Allah ya gafarta wa dan mai shiya da duk makamantansu, akwai su da yawa. Wani yana sallah Allah ya ɗauki rayuwarsa, wani ya je ya karantar da addini ya dawo. Saboda me? Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti Minan nas.
minan nas.
Hatta fa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ƙoƙarin a kashe shi, Allah ne bai ba su nasara ba. Annabi tun yana ɗan ƙarami da aka haife shi an yi ƙoƙarin kashe shi. Halimatu Sa'adiyya mai shayar da shi ta zo wucewa da shi, sai wasu Yahuda suka ce wannan mai sunansa? Aka ce kaza. Sai suka ce to fa shine fa annabin ƙarshen zamanin nan, ya aka haife shi? Sai ta biyar suka ce eh, haka aka karantar da mu za a haife shi, shine mu kashe shi. Sai ta ce, suka ce maraya ne? Sai ta gane za a kashe. Sai ta ce a ba maraya ba ne, ni ne mamansa, ga babansa. Suka ce to ba shi ba ne, inda babansa ya rasu to da za mu kashe shi. Ta yadda aka yi sha kenan tun yana ɗan ƙarami. Bayan yaƙin Badar sun shirya a sake kashe shi, ku kawo 30 mu kawo 30. Yana ƙoƙarin yi, wata mace a cikinsu ɗan uwanta mai imani ya ta neme ta ce ka ce kada ya je ga abin da aka shirya masa. Bayan yaƙin Khaibar an shirya har an sa masa dafi a abinci ya ci ya mutu. Saboda me? Amma duk yadda aka yi dan Makka ne, shekara 13 ana masa azaba a Makka ya hijira, amma bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba. Saboda me? Saboda zaman lafiyar musulunci. In ka ga mutum bai fahimci haka a musulunci ba, to bai fahimci addinin ba ne. Amma addinin musulunci duk duniya babu addinin da ke karantar da a zauna lafiya irinsa, sai dai mutum bai fahimta ba. Mafhum?
Na'am.
Fabashirhum bi azabin alim, kuma su bushara da azaba mai raɗaɗi waɗanda suke kashe annabawa da sauran masu karantar da gaskiya. Shi yasa a musulunci ba a yadda musulmi ya takin doka a hannunsa ba. Takin lo a hannu a musulunci menene? Haramun ne. Ko da haƙƙinka wani taɓa sai dai ka kai ƙara wajen hukuma ta yi hukunci, amma ba ka ɗaukan doka a musulunci a hannunka. Waɗanda suke kashe annabawa, suke kashe masu wa'azi, Allah ya ce a musu bushara da azaba ne mai raɗaɗi. To ka ji bushara, bushara kuma da azaba, ba da rahama ba.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Ayoyi nawa aran mai kawo a wani sura? Dukhan, aya ta nawa da nawa? 47 da 8 da 9. Saboda lokaci mu ɗauki da taran kadai.
Zuq innaka antal azizul karim. Yan wuta za a sa a wuta, sai Allah ya ce musu zuq, ku ɗanɗana. Sai a ce wa ɗan wuta zuq, ɗanɗani, innaka, lalle kai, al-aziz, mabuwayi ne, al-karim, babban mutum. Kai kaji wato irony shine fa bashirhu bi azabin alim, shine irony. Ya ce sai a samu ɗan wuta, sai a zabga mutum, sai ranka ya daɗe, sai mala'iku su mutum su kwaɓa masa azaba, sai a ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ana maka azaba ana girmama ka. Don Allah akwai wani abu mai tada hankali irin wannan? Shine zuq, ɗanɗani, innaka, lalle kai, mabuwayi ne, kuma me, karim, kai mabuwayin mutum ne, mutum ne mai daraja. Ranka ya daɗe, sai a tafka maka mari, zai ce ranka ya daɗe. Sai a zabga wa mutum azabar wuta, sai a ce me? Allah ya taimake ka. To haka ake wa mutum azaba. A tsume ma a maka azabar zai dan kwantar maka da hankali. Za a riƙa maka azabar ne ana izgili. In a duniya kana ji kai wani ne, to a nan ɗin kai wani ne. Shi ne aka ce a musu bushara. Mutum ne zai same ka, ya ce to kana ɗalibi, sai malamin ka shigo aji ya ce to wani, muna baka glad tidings, muna maka bushara da cewa courses guda bakwai da kai, congratulations, duka ka samu F9 guda tara. Da Allah bushara ta yi? Congratulations ya yi? Glad tidings ya yi? Aka shigo aji sai aka ce ɗalibai 50 ne, guda biyar muna muku murna, muna muku bushara da cewa kun faɗi jaraba, za ku sake aji. Don Allah ba kularwa? To wannan fa shine fa bashirhu bi azabin alim. Kai ka faɗi kuma kai ta murna saboda me? Saboda ai izgili. Saboda mafiya yawan jama'ar da suke zuwa wuta, mafiya yawa suna yi wa addini izgili a duniya, sai aka saka musu da irin wannan. Yanzu akwai wanda suke ganin suka kago kana ma zuwa masallaci kai sallah biyar, suna gaba ka da aikin yi ne. Duniya ce ta kika, inda duniya ta so ka, me zai hada ka da zuwa masallaci sallah? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم ول علينا امورنا خيارنا.
آمين.
ولا تول علينا امورنا شرارنا.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والله تعالى اعلم.